Kuma kamar yadda aka sani, muna da matatun man fetur manya guda huɗu a ƙasar nan. Dukansu kuma kusan in ce ba sa aiki, ba sa tace ɗanyen man fetur ɗin zuwa ya koma ɓangarorin da daban-daban, kamar yadda na yi bayani a baya, wanda har ake samun man fetur ɗin da ake sawa mota ta yi amfani da shi. Ba sa aiki yadda ya kamata a ce suna yi. Kuma gashi kamfanin Dangoten nan ya zo a raye da sabon yanayi na kamfani ne na zamani da yake da ma'aikata da aka ɗauko su daga wajen Najeriya da wasu da suke a cikin Najeriya, ƙwararru da za su yi aiki domin tabbatar da samun sauƙi. Wannan kamfanin Dangote, idan har ya zamanto yana samun ɗanyen man fetur ɗin nan, zai sarrafa shi into abubuwa nau'i daban-daban da ake amfani da shi, da kamar na bayani a baya. To wannan in aka yi, zai kawo, zai sauƙaƙa matsalar da ake samu na hauhawan farashin man fetur, domin kamar yadda ce zai kawo gasa tsakanin shi kamfanin Dangoten da kamfanin matatan fetur na Najeriya da wasu ƙananan kamfuna, modular refineries, ana kiransu modular refineries. Su wayannan ƙanana ne wanda su ma suna tace man fetur, amma ɗanyen fetur ɗin zuwa fetur, amma a mataki kankani, sai dai da yake suna da ɗan dama. To idan ka haɗe su gaba ɗaya, zai zama akwai gasa tsakaninsu da ainihin kamfanin matatar man fetur na Najeriya. Wannan gasar zai sa farashin man fetur zai sauka, domin kowa zai yi ƙoƙarin sai da nashi ne a wannan yanayin. Idan duk ko kasan duk in kasuwa, inda kasuwa take, idan akwai gasa tsakanin kasuwanci, kasuwa iri ɗaya kuke yi, kuna da yawa, kuma kowa yana fito da yana da abin da yake sayarwa, ya zamanto yana da yawa, dole ya zamanto akwai gasa. Gasar za ta sa, saboda ina so in sai da nawa da sauri, zan rage farashi, kai ma za ka rage farashin naka domin ya zama ƙasa da nawa farashin, domin kai ka fi ni kasuwa. Wancan zai rage nashi ƙasa da namu ni da kai domin ya fi mu kasuwa. To wannan zai kawo gasar da zai kawo ragowar farashin man fetur. Hakan zai sauƙaƙa a halin talauci da kunci da 'yan ƙasa suke ciki, domin rayuwar Najeriya ta dogara ne akan shi wannan ɗanyen man fetur da kuma ɗanyen man fetur da ba tace ba da kuma tacaccen fetur ɗin da sauran nau'in da ake amfani da su. Zai kawo sauƙi, zai kawo gasa, arziki zai zo ya yalwata domin an samu sauƙin farashi, abubuwa za su daidaita. To wannan sai kamfanin nam.
Na'am, yanzu a iya cewa wannan mataki kenan a wani yunkuri ne na daidaita farashin man fetur ɗin kamar yadda ka faɗa da kuma farashin dala da naira da gwamnatin Najeriya ɗin take so ta yi?
Masha Allah, wato ba wai daidaitawa ba ne, domin idan ka ce daidaitawa, wato kamar a ce za a yanke farashi, ita kasuwar ita ce za ta yankewa kanta hukunci akan nawa ne man fetur ɗin za a riƙa sai da shi, saboda gasar cinikayya da ƙoƙarin saida wanda ake yi da kowane kamfani zai yi. A wannan wani matakin kenan. Now, a wannan ɗaya matakin shine za ka yi maganan daidaita naira da dala, domin tsarin da aka ɗauko a halin yanzu, inda wadda majalisar zartarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagoranci shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bayar, shine akan cewar ba in za ita kamfanin man fetur idan za ta saida wa kamfanin Dangote da sauran modular refineries a ɗanyen fetur ɗin kanshi, a sayar da masu da shi a matakin naira ba a matakin dala ba, domin saye da sayarwa da cinikin a matakin dala shi yake ƙara hassala farashin dala, yake kuma karya farashin naira a kasuwar cinikayyan kuɗi ta duniya. Shi yasa aka ce, zan baka misali, idan Dangote zai sayi man fetur a dala a kamfanin matatan man fetur na Najeriya, sai ya buɗe abin da ake kira LOC, wata leta ce da zai je ya kai banki. Ita ma NNPC din sai ta kai wannan, su sun sayi dalan daga hannun masu sai da dalan a farashi mai tsanani, tun da yake a lokacin gasa, kamar yadda ce maka, gasa za a yi, so kowa yana saye da yawa. Za ka je ka saya da dala, ka sai dalar, in ka sai dalar, ka zo ka sai man fetur din da dala, in za a sayar da dala za a sayar. Wannan shi yake karya Darajar naira ya kuma daga darajar dala din. So sai kwamitin zartarwa na shugaban ƙasa sai suka ce a'a, maganan saye da sayarwa tsakanin Dangote da sauran kamfanoni su saya ko su sayar da wannan ita man fetur, NNPC ta sayar ma Dangote a dala, su kuma su Dangote su saya a dala, babu shi. A yi cinikin a naira, kuɗin Najeriya, da sayan man fetur ɗin da sai da shi tsakanin kamfanin man fetur da kamfanin Dangote da sauran modular refineries, a yi cinikin a matakin naira.